Shine ya tura shi don shi ya mashi bincike.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To muna ƙarshen suratul munafiqun. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azz minha al-adhall. Suna cewa in mun koma Madina ɗaukakakke zai fidda kaskantacce. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakin al-munafiqina la ya'lamun. Alhali izza na ga Allah ne da manzonsa da mumine, sai dai su munafikai ba su sani ba. Dangane da wannan nake cewa ainihin kusan kowa ka tambaye zai ce wani ne ya faɗi hakan, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Asalin maganan an je yaƙin Banil Mustaliq ne. To a hanya wajen dawowa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sauka a wani wuri da ake ce ma Muraisi, sunan wani rijiya ne, tasgirin marsu, sunan dai wuri ne kawai Muraisi. Wani wuri ne akwai rijiya ko mai ƙarancin ruwa, suka yada zango da garjin rana, kamar yadda ke adatan tafiyan da aka yi idan aka riƙa tashi da sassafe ne bayan subahi, sai a yi tafiya har ya zuwa lokacin da rana ta take garjin rana, sai a yada zango. To sai kuma a sake tashi in rana ta yi sanyi, ba za a yada zango ba sai wajen magariba isha, sai a tsaya kuma a yi sallah, sai a galiba sai a kwana, sai da sassafe kuma a tashi. Haka aka saba tafiya. Wato a tafiya abin da ake yi safiya da yammaci ake tafiya, da sassafe a tashi garjin rana a sauka, in ta rana ta ɗan sanyi kuma a tashi da daddare a sauka a kwana, haka ake. To wannan sun sauka da garjin rana a wannan Muraisi ɗin, kuma wuri ne mai ƙarancin ruwa. To sai wasu mutane biyu, wannan an ambaci sunansa amma dai dogon bayani bai zama lazim ba, ya wadata a san cewa waɗansu mutane biyu, ɗaya mutumin Makka, ɗaya mutumin Madina. To sai suka je ɗiban ruwa a rijiya ɗin. To sai gugunansu suka yi karo, sai ɗaya na cewa gogana, ɗaya na cewa shi ma gogansa. Wato ɗaya hana, wato ɗaya ɗebo ruwa ya hana ɗaya ɗebo, ya jawo har da gogansa. To sai faɗa ya kaure tsakanin su waɗannan mutane biyu ɗin. To daga nan sai shi mutumin Makka ɗin sai ce ya ma'asharar muhajiri, shi kuma mutum Madina sai ce ya ma'asharar ansar. To kuma wannan al'adar su ce a dacen a jahiliya, idan an galiba ya kokin su wani lokaci daga rigimar mutum biyu ne, mutum biyu suna dambe, da wannan dan gida kaza, dan wannan gida kaza, in wani ce ya bani kaza, wannan ce ya bani kaza, sai kowanne sai ya zo sai ya taimaki dan gidansu. Daga nan sai faɗa ya kaure har yakan zama yaƙi tsakanin kabila da kabila, amma asalin sa kawai faɗan mutum biyu ne. To wannan sai wannan irin wannan al'amari na jahiliya sai ya taso. Kun ba za a mamaki ba, saboda ko da yake na ce mutum Maka da mutum ba wa'yansu mutane ne wa'yansu fitattu ba. Al misali wani an ambace shi an ce mishi Da sunansa an ce sunansa Abi Sayyar, Anas bin Sayyar. Shi halifin Ansar ne. Halif bayan ba Ansar ne ba, shi halifi ne. Ma'ana halifi wato Ali shi ba ɗan ƙabilansu ba ne, amma ya zo ya zauna tare da su. Kamar mutum ya zo ya zauna tare da a wani gida aka ɗauke shi kamar ɗan gidan, amma ba haihuwan gidan ba ne. A ce mai asalin, a ce asalinsa mutumin wani gari ne ya zo ya sauka a gidan, sai ya zama ɗan gida. To halifin su ne, wato kamar yaron wani gida. Halifin Ansar ba Ansari ba ne, kaga asalin shi kenan, ba mutum Madina ba ne. Shi kuma ɗayan sunansa Jahjah bin Sa'id al-Ghifari, shi kuma ajir ne na Umar bin Khattab. Wato ajir kuma shine lebura wanda aka ɗauke shi aiki, wato ainihin ya ɗauke shi aiki ne kila in an dawo tafiya ɗin ko dakon kaya ko na bin nan ya dawo ya sallame shi, shikenan. To su ne tsakanin wayannan mutum biyun ne, sai shi Jaja ɗin nan wanda shi ajir ne ya ce ya masarar muhajiri, shi kuma wannan Ibn Sayyar, Anas bin Sayyar, shi wanda shi kuma halifin Ansar ne, sai shi ya ma'asharar Ansar. Sai suka zaro ta kubba wane ana sai aka ne sai fada ya so ya kaure. To sai kamar ka abu rigima dai, kamar za a yi rigima ma haya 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 dai, amma dai ba ta kai ga nan ba, ba ta kai ga an fara fafatawa ba da ta kubba din ba. To sai Abdullahi bin Ubay ya ji wannan ya ce menene wannan hayane, menene? Aka ce masa ai kaji kaji, sai fusata ya ce kuntu karihan li hadha masir, wato ni dama ban so wannan tafiyan ba. Inni la azallu al-arab, na yanzu na zama kaskantaccen balarabe. Ma zanantu anni abqa ila an asma misal hada fa yakunu indi taghyir, ban tsammaci zan wanzu in ji shigen irin wannan bai zama ban iya canzawa. Sannan ya dubi sahabbansa, shi Abdullahi bin Ubay kenan, ya ce hadha amalukum, wannan kun ga abin da kuka jawo kanku ke, anzaltumuhum manazilakum, ko ka zo ku saukar da mutanen nan a gidajenku, wa wasaitumuhum bi amwalikum, kuka daidaito da su a dukiyanku, kuka raba daidai da kuka ba su rabi, kuka zama daidai da su akan dukiyanku, wa waqaitumuhum bi anfusikum, kuma kuka kare su da rayukanku, wa abrastum nuhurakum lil qatl, kuka tura kirzuranku ana kashewa, wato wajen kare wa'annan mutane, wa armartum nisa'akum wa fa urmila kai fa urmila nisa'ukum wa utima sibyanukum, aka ainihin armala ita ce bazo aka zawarantar da matanku, don armala ba bazawara ce kawai ba, wanda mijinta ya mutu. To aka zawarantar da matanku, aka kuma maraitar da 'ya'yanku, wato ma'ana ku kuka jawo mutanen nan, kuka zauna da su a garinku, kuka raba dukiyanku su rabi da rabi, kuka ba su, suka je kuna kare su da jinenanku, aka kashe mazajenku, aka bar matanku marayu da 'ya'yanku, aka mai da yaranku. Abinda kuka ja kanku ne. Da a ce walau akhrajtumuhum lakanu iyalan ala ghayrikum, inda za kun fitar da su za su zama iyalin wasu, wato za su ɗauki nauyin su ba kuma. Da kun fitar da su wato Madina, da ainihin wasu sai su tafi wani gari can, su ɗauke wasu su ɗauki nauyin su, amma ba ku ba. Wato ka ko ka ja muku yanzu abin da yanzu gashi nan sun fara nuna izza a kanku. Mutane kaskantattu an kore su daga garin su, Ku kun zo kaya kaya kaya, kun kwaso su sun zo garin ku, kun ba su komai, kun mashe su yan garin ku. To yanzu gashi in suna jin su ne akan sun ma fi kuma a garin naku. Sannan sai ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azz min al-azr. In mun koma Madina to kaskantacce, ai ɗaukakakke zai fitar da kaskantacce. Abin da yake nufi shine in an koma Madina zai fitar da annabi, wato shi ɗaya ɗaukakakke saboda shi babban mutum ne. Wato a wajensa annabi kaskantacce ne saboda an koro shi ne daga garinsu, shi ya zo nan aka bashi mafakan siyasa, aka bashi wurin zama da dukiya da sauransu, har gashi yanzu yana nema. Dun da can shi Abdullahi bin Ubay, su mutanen Madina lokacin ana ce mata Yathrib, sun so su maishe shi sarki, za su maishe shi sarkin su, don dama ba suna da sarki bane. Amma a lokacin sai suka yi taron, to yanzu ya kamata a ce su ma mutanen Yathrib suna da sarki. To ra'ayi ya haɗu akan Abdullahi bin Ubay a cikinsu, sai suka shirya cewa to yanzu shikenan, shi ba Hazaraji ne, dama Ausu da Hazaraji ne a cikin Madina, to shi ba Hazaraji ne. To ana shirin yin mishi sarauta, har ma an ce an siyo jauharori, duwatsu masu tsada, an fara kera kambi wanda za a yi bikin ɗora masa aka a matsayin sarki. To sai annabi ya hijira zuwa Madina, sai mutane suka raja'a ma annabi, sai aka manta da sarautar Abdullahi bin Ubay. Zance ya ƙare, yanzu kuma ga shugaba sun samu, an gama. To sai Abdullahi bin Ubay ya ji haushi, yanzu shi wannan zuwan manzo Allah ya bata masa matsayinsa. Da yanzu shi sarki ne, amma yanzu ga shi kuma yanzu ya zama mai bi. Dun gudun kar ya zama bai bi annabi ba, ya zama minority, tunda mafi yawa duk sun raja ma annabi, sai shi ma ya bi duk da mutanensa. To mutanensa na girmama shi, saboda haka sai ya bi ba don yana so ba, don ya san in ya ware zai zama, za su zama tsiraru, tunda mafi yawan mutane sun raja ma annabi. Saboda amma bakin cikin wannan abin yana nan tare da shi. To shine yake wa'annan maganganu cewa amma yanzu ta kawo ƙarshe, in muka koma Madina to ɗaukakakke, saboda a mizanin Abdullahi bin Ubay waye maɗaukaki, waye babba? Kamar mizanin mutane a jahiliyan yau sun ɗauka babba shine shugaban ƙasa da gwamna da minista da sanata da miloniya da waye da babban ma'aikaci da general da wasu ne manya. Oke, a nizami kenan na duniya, amma wannan ba shine ɗaukaka ba. Ko sarki sarautan gargajiya, sarakin gargajiya ya wuce wui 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 shine ɗaukaka kenan. To ba ɗaukaka kenan ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Ɗaukaka ita ce ɗaukakan da kake rayuwa da ita, ka shiga kabari da ita, ka taso ranar alkiyama da ita, ka shiga aljanna da ita. To ɗaukaka kenan. Amma duk wani mukami komin girmansa, in mala'ikan mutuwa zai zo da mummunan kama a zuba maka sarƙa ka ci ubanka a kabari, ranar alkiyama ka zo a ɗanɗana ma kuɗa ka shiga wuta, to ba ɗaukaka ba ne wannan, ba ɗaukaka kenan ba. Amma shi a ganin mutanen duniya to ɗaukaka kenan. Yawa, to saboda haka shi a nazarin Abdullahi bin Ubay shi babban mutum ne, saboda haka yake ganin shi a wannan matsayin shi a azumi, shi kuma yake kallon annabi a matsayin azar kaskantacce. Yaushe wanda Allah ta'ala ya komi domin sa, fiyayyen halitta, wai shine wanda yake ce mishi kaskantacce. Amma a mizanin sa haka ne, kuma a mizanin mutanen duniya har yanzu haka ne. Don haka ba sa ganin wanda Allah ya maɗaukakan addini a matsayin a bakin kowa, za su ce me mukamin sa. To a mizanin sa sai na ganin haka nan shine ɗaukakakke, annabi kuma kaskantacce. To yace in mun koma Madina zan kore shi. Ma'ana yanzu yana shirin ana koma yanzu ba ya wannan ba ya kuma na kan hanya ba, in muka koma Madina to za a ga abin da zai yi. To a cikin mutanen akwai wani yaro ana ce mashi Zaid bin Arqam, yaro ne murahiki, wato ainihin Bai balaga ba, amma yana da wayo, yana da hankalinsa. Kamar yaro ɗan shekara kamar ka ce 10 misali, ko ma har zuwa 12 a lokacinsu, tunda yanzu yara ma suna saurin balaga. To za a yi ce mashi murahiki, yana da wayansa amma bai balaga ba. To shi ya ji da kunninsa ya ji abin da Abdullahi bin Ubay yake ya faɗa. Sai je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Lokacin yana manzo Allah ya zauna a inuwan wata itaciya, duk lokacin ana garjin rana ne, kamar ne ce an sauka an yada zango ne da garjin rana. To sai tare da annabi akwai waɗansu daga cikin sahabbansa na muhajirin da ansar. Sai ya je wajen annabi ya gaya masa gafa abin da ya ji Abdullahi bin Ubay ya faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce mashi la'allaka wa hamta ya gula, ya ce ko dai kai wahami ne, wato ba ka ji ka ɗauka kamar haka ya ce amma baka ji shi ba. Yace la wallahi na shi na ji da kunni ne abin da ya faɗi. Yace qala fa la'allaka gadabta alai, ko dai kana fushi da shi ne, ko dai kana fushi da shi ne yasa ka zo ka ga faɗin. Yace wallahi ba haka ba ne ya rasul. Yace fa la'allaka safaha alai, ko dai kuma dai baka, ko dai hankalinka ka a bace ne, dai hankalinka yana wuri baka ji ba sosai. Yace wallahi ya rasulullah ni abin da na ji da kunni ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ma yaron sa, ana ce mashi Shakran, ya ce ihdaj, wato kaman wato daura sirdi. Sai ce mashi, sai manzo Allah ya hau, bai ce ma kowa komai ba, sai aka ga ya hau dabban sa kawai ya kama ni. To an yada zango, annabi ya tafi, wa kaga zai zauna? Sai suka tashi suka bi shi, kashi ya Rasulullah, a wannan lokaci a cikin wannan garjin rana za a tashi? Sai ya ce masu su jama'an Hazaraj, wasu da dattawan su suka tambaye shi hakan, ya ce ba ku ji abin da sahibin ku ya faɗa ba ne? Sai suka ce wani sahibinmu, wato waye mutumin mu, jagoran mu in ban da kai ya Rasulullah? Sai ce ba ku ji abin da wannan Abdullah bin Ubay ya faɗa ba? Ya ce in an koma Madina la yukhrijanna al-azm min al-azab. Suka ce ya Rasulullah, kai ne a az, shine azab. Sai manzo Allah ya ci gaba da yi ta tafiya, sai da aka bi shi aka tashi haka nan aka yi tafiya, ba a tsaya ba sai domin sallan magariba da isha. Ana yin sallah manzo Allah ya sake hawa, ya sake gaba. Aka kwana ana tafiya, bai tsaya ba sai sallan su bai, ana sallan su bai ya sake ɗagawa. To kun ba haka aka saba tafiya ba. Manzo Allah ya haka nan ne dun ka san al'amarin jita jita in ya fara bazuwa nan da zai yaɗu, sai ya ɗauki hankalinsu da tafiya kawai. To ko da aka je wani wuri aka yada zango da ba da garjin rana ba, da hantsi. To habawa duk mutane sun gaji da tafiya, kowa sai samu wuri sai bacci. Tun jiya da garjin rana ake tafiya, sai dai a yi sallah kawai. To a cikin wannan hali an maganin baza jita-jita, saboda kowa tafiya ke sai bai ba maza Allah haka ne don maganin fitina, gudun fitina. To sai aka su wasu suka ji suka sami Abdullahi bin Ubay suka ce to gashi fa abin da aka ga manzo Allah ka faɗa. To shine ya zo ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shi bai faɗa haka nan ba. Ƙarya Zaid bin Arqam yake masa. To shine nan sai wasu dattawa suka ce ya Rasulullah, wancan yaro ne, ba a bar maganan dattijo a ɗauki na yaro. To sai magana ta koma kunnin yaro, yaro ya fashe da kuka, ya ce yanzu ne za a riƙa man kallon makareci. Ya yi ta kuka, ya ce Allah ka fishe ni. To ana ba daɗe ba sai manzo Allah ya kira yaron ya ce ya gulamu sadaka qauluka wa aqalbuka wa anzalallahu fi ma qulta qur'anan. Ya ce yaro abin da ka faɗa gaskiya ne, kuma ka ji abin da gashi Allah ya saukar da alqur'ani. Sai
Sai manzo Allah ya tarsu tara sahabban sai karanta musu suratul munafiqun, bismillahir rahmanir rahim, idza ja'aka al munafiqun, hayya zuwa yaquluna la in raja'na ila al madinati. Wa'annan kalmomin illa raja'na ila al madinati la yukhrijanna al a'dh min hal adal iri ɗaya ne da abin da ya faɗi. To sai aka zo aka faɗa ma annabi, kuma sai zo ce an ce ka ce la in raja'na ila al madinati, ka ce wallahi tallahi. To shine ya halifuna billahi ya itahazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah, wato su riƙi rantsaran su ya zama garkuwa su karkatar da mutane ga barin tafarkin Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malu. Duk wannan in ka karatun baya ba sai mun koma akan shi ba. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fadbi ala qulubihim fa hum la yafqahun wa idza ra'aytum tujibu asamu. Duk wannan duk maganan duk tana idan gani da sifan irin wannan. Gashi dai mumini dattijo mutumin kirki in yi magana kama, amma ina ba ya abinda maslahan kansa kawai, shi haushin annabi yake ji, matsayinsa kawai yake tunani. Yawa. To sai ga raja'ana ila al-madinati gashi balo balo, yanzu babu wai ya tabbata da gaske kenan ya faɗi wannan magana. To shi ke tunda alkur'ani ya sauka an karanta wa mutane, yanzu tsaran tsansa bai fishe shi ba kenan, da goyon bayan da wasu dattawa suka yi masa duk bai fishe shi ba kenan. Don haka ne ma da za a shiga garin Madina, yana da ɗa shi Abdullahi bin Ubay, shi ma an ce sunansa Abdullahi ne sunan ɗan, ana ce masa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay. To sai ya zaro takobi tsirara ya tsaya a ƙofar garin Madina. Da babansa Abdullahi ya zo ya sa takobin a wayansa, ya ce kai ne azal, annabi ne a az, kuma ba za ka shiga garin Madina ba sai annabi ya izini, in ba ka ba sai na cire wayan nan. To har a lokacin annabi ya riga ya wuce, sai aka ce mishi ai ga dan Abdullahi fa can ya hana shi shigowa Madina. Shi kai ne kaskantacce, in ba da izinin annabi zan fille maka wuya. Sai da annabi aka ga masa, aka ce annabi ya ce ka ƙyale shi. Sannan ya mai da takobinsa a kube, sannan ɗansa ya shiga gari. Sannan zai numfashi ya ce ka kaga wannan irin al'amari. Sai ga kuma duk an koma an dawo daga rakiyarsa, a ka ji abin da ya faɗa shi abin da mana baki. Kuma rannan kuma Ibn Salul kuma ya zama salulan sosai. Shi to kuma yanzu ya yi salula kuma dai ga ya sani da bai faɗi wannan magana ba, gashi kuma abin da ya jawo masa. To sai aka ce sai shi wannan ɗansa da shi Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay ɗin ya je wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, idan ana son za a fille wuyan babana ne, na manta muku, na fanda ga muku wani babban gwarzo, wani babban gwarzo ya ce ai bashi dama ya fille mashi wuya. A wancan karon ina batun shi wannan gwarzon ya saba yin wannan gwarzon taka ɗin. Ya ce a bashi dama ya fille wuyan Hatib bin Abi Balta'a. To wannan ma sai da ya ce ya Rasulullah, ƙyale ni in fille wuyan wannan munafikin. Sai manzo Allah ya ce a'a, ba zan kashe shi ba, a ce Muhammadu na kashe sahabbansa. To shine ne sai Abdullahi dan Abdullahi bin Ubay ya zo ya ce ya Rasulullah, in kana nufin kashe babana ne to ina ka umurce ni in kashe shi. Domin ya dan kamar ya ce ya Rasulullah, in kunta azamta ala qatli famurni an akuna ana allazi ahmilu ilayka ra'sahu. Idan kana son kashe shi to ka umurce ni in kawo maka kansa. Fa wallahi laqad alimat al-aws wal hazraj anni abarrahum waladan biwalidai. Kuma Ausu da Hazraj sun sani wallahi na fi kowa biyayya, ni ne dan da yafi kowa biyayya ga iyayensa. Fa inni akhafu an ta'mura gairi fa yaqtulahu fala tatibu nafsi an anzura ila qatil Abdullahi fa aqtula mu'minan bi kafirin fa adkhulun nar. Ina jin tsoron kada ka umarci wani ya kashe shi, ni kuma haushi ya ɗebe ni wata na in je in kashe mumini akan ya kashe kafiri in zo in shiga wuta.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bal yuhsinu laka sahabatahu ma dama ma'ana. Yace da dangantakan ku zai kyautatu tsakaninka da shi, tsakanin mu da shi, matukan yana tare da mu. Wato sai manzo ya ce bai da nufin kashe shi. Haka na aka kyara Abdullahi bin Ubay har ya karata, har ya mutu. Ba wanda ya ce masa komai, yana zaune dai haka nan, yana zuwa masallaci, ana sallah, ana hulɗa da shi da komai da komai, kamar wani abu bai faru ba. Har ajalinsa ya zo ya rasu, manzo Allah yana da rai, kuma har manzo Allah ya je masa sallah. To har wani ya ja rigar manzo Allah ta baya, ya ce ashe ubangijinka bai hana ka yin munafikai sallah ba. Sai manzo Allah wayo yana murmushi, ya ce in na yi ina da hujja, in ban yi ba ina da hujja. Hujja ta wannan Allah ta'ala cewa sawan alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Saboda haka ko na yi mashi istighfar inda Allah ba zai gafarta masa ba, saboda sharadin gafaran Allah imani. Wa Allah yana gafarta mu mumini ne, baya gafarta mu wanda bai da imani. Idan mutum yana da imani yayi laifi sai a gafarta masa, amma bai da imani shikenan, ko da ma ya aikin kirki, aiki idan yana da ladan yana aljanna, amma zai shiga. Shine ma'ana. Sai ce to ai ko na yi masa ko na yi mishi istighfari ba zai sa ya zama Allah ya gafarta masa ba, balantana kuma wannan mahallin shi yana baya. Don su sukan ta magana dangane da wannan, su ce ainihin ma wai aya sauka ya goyi bayan wanda ya ce kada a yi masa sallah. Alhali ba haka ba ne. Shi manzo Allah ya masa sallah, ba abin da ya hana shi yin sallah. Kuma sallan da manzo Allah ya masa ya yi amfani, sallan ta yi amfani. Amfanin sallan shi ne shi Abdullahi bin Ubay yana da magoya baya masu yawa kuwa, kuma suna ganin shi a matsayin shugabansu. To kuma suna ganin yana tare da annabi, kuma suka ga annabi ya zo ya masa jana'iza. Bayan ya tafi, su jama'an Abdullahi bin Ubay sun ci gaba da zama jama'an wane? Jama'an annabi. Masha Allah, inda an kore shi, an kore su suma. Wasu kuma sun kyautata musulunci su tsakani da Allah, ba yana nufin su ma irin Abdullahi bin Ubay ba. Saboda haka akwai hikima a sallar, amma daga baya aya ta sauka ta ce irin wa'annan a daina masa sallah. Wato ma'ana lokacin ana da rauni yasa aka yi mujamala, amma bayan an yi ƙarfi ba buƙatar mutumin da ya nuna adawa da annabi ƙwalo-ƙwalo a jaya masa sallah, saboda ko ba komai bai ba wani amfani ga yin masa sallah. To shi ne. To shi Abdullahi bin Ubay bin Salul sai mu ce ya yi sa'a, ya yi sa'a, ya mutu yana munafiki lokacin annabi kowa yana yabon shi yana ce masa munafiki, amma akwai waɗanda ba su yi sa'a irin nasa ba. Munafukai ne, amma ana suna tare da annabi har manzo Allah ya rasu ya basu, aka ce su ne addini, sai ranar alkiyama za ta bayyana. Sannan ko ya fi kunya. Dalilin sa ce ya fi sa'a kenan, ya yi sa'a kenan, ba ya sa'a ya tsira ba, amma shi gara munafuncin Abdullahi bin Ubay da na mafi yawan munafukan da annabi ya bari. Bin ƙaramin munafiki ne shi, akwai manya wanda bayan rasuwar manzo Allah aka ce a tafau su ne addinin musulunci, aka bi su suka halatta suka haramta, suka ɗauki halal suka ce haram, suka ɗauki haram suka ce halal, kuma aka bi su aka zauna a kai darab, kana ta ba kana ta ba rigima. To ba gara wannan an ce mishi munafiki an huta ba, yanzu zai kawo mana hadisi annabi mu ɗauka an gama. To bayani ɗan kaɗan dangane da munafukai. Su shi munafunci Wani abu ne kana iya kwatanta shi da kamar yadda manzo Allah ya kwatanta shi da kamar ciwo a zuciya. Ba duk iri ɗaya ba ne. Akwai munafunci ɗan ƙarami, yana iya an ka kasa zuciya 10 a sami kashi ɗaya ne munafunci. Kila wani abu na mashi ƙaiƙayi yana shakku, bai yadda da wani abu, amma yadda Allah da Allah da manzonsa, amma wani ɗan abu yana ɗan da masa ƙaiƙayi. Wani kuma tana iya yiwa shi kuma munafuncin ya kai rubu'i, wani ya kai rabi, rabi da rabi, rabi imani rabi munafunci. Wani kuma kila munafuncin ya fi rabi, rubu'i uku ko ma 9 bisa 10 duk munafunci ne. To kuma ana yaƙan munafiki da yin masa wa'azi ne ko ya tuba. Mai yiwuwa tunda da zuciya ce mai imani da kafirci a lokaci guda, tana iya yiwuwa imanin ya ƙara yawa, ya ƙara yawa, ya ƙara yawa har ta kai ma ya cinye zuciyan, ya zama ya fidda munafunci, ya gyaru. Kuma tana iya yiwuwa ya zama munafuncin ma ya ƙarfi har ya cinye zuciya, ya cika da abin shi, amma dai ya sami wani kariya na cewa yanzu sunansa mumini a zahiri, kuma za a yi masa mu'amalar mumini. Sannan in ya an ba shi dama, in ya so ya gyaru ya gyaru, in bai gyaru ba kuma ruwansa, an fita haƙƙinsa. Sai an je lahira Allah ta'ala sai ya nuna, sai a taso kamar yadda makaranta baya, za su taso ɗu za su shiga aljanna. Fadruba bainahum bisurin babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi azab. Lokacin sai a raba. Wannan tafiya ba za a yi da Abdullahi bin Ubay ba kila, saboda mutane su ce ai munafiki munafiki munafiki. To amma akwai wanda za su tafi da su, kamar za su shiga aljanna sai a ce to ashe hasken da suke tashi ciki hasken muminai ne, sai su ga yanzu ba su da haske da suna kiransu zaruna naqtabis min nurikum. Mun karanta baya, ila rji'u wara'akum faltamisu Nura, ce ku je can duniya na ake yaro a zuwan nan a sami haske da wanda kuka gan shi da haske a duniya ya samu, ba a nan lahirar ne ya samu. Saboda ka can ku gaban hasken ku koma, ko ba duniya din an wargaza ta. To ka gani. To banda munafunci, ba munafunci ne kuma kawai matsala a cikin muminai ba. Ba yana nufin duk wani wanda ya saba ma annabi wai lalai ana tuhuman shi da cewa akwai kafirci da imani a zuciyarsa ba. Wanda ba kafircin sam a tare da shi, amma ba zai bi annabi ba kan abin da ransa bai so ba. Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla thumma nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wannan an ce min ba'd ma tabayyana lahu al-huda, ya riga ya gane shari'a kenan ko yawa, amma ya saba ma annabi. An ce masa ya ƙi, shi bai ce bai yarda da annabi ba, ya yarda da Allah da annabi, amma akwai wani abin da annabi ya umarce shi amma baya so, ya ƙi bi. To shi me zaka ce masa wanda ya saba ma annabi? Ba sunansa munafiki ba ne, ko da yake a wani ibara ana iya ce masa hakan. Har wala alladhina, akwai alladhina fi qulubihim marad, masu raunin imani, akwai masu raunin imani, akwai ma murjifuna, masu baza jita-jita. La in lam yantahi al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati. Kaga a cikin Madina akwai munafikai, akwai alladhina fi qulubihim maradun, akwai murjifuna a cikin Madina, yan baza jita-jita. Su yan baza jita-jita an ce musu na munafikai, an ce musu murjifuna ne, amma aka ce in ba su bar wannan aiki da suke ba, lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Aka ce mal'unin, la'anannu, tsinannu, aina ma suqifu, ko duk inda suka tsaya suna nan a Madina. Har wala ibaran munafikai, munafikai fa ba ana nufin wai an san su ba ne. Yau mutane sun ɗauka kamar an san munafikan ne, ana cewa wani munafiki ne, wani ba wanda ya san munafikai sai Allah, sai dai wanda asirin su ya tono, irin Abdullah bin Ubay yayi magana na munafunci ta bayyana, Alqur'ani ya soka, amma da yawa ba sani ba. Amma wasu sun yi ayyuka daga baya wanda ya fitar da Abin da ke zuciyarsu, imma na munafunci, wa imma na ƙin annabi, wa ina na saba masa. Ayyukansu da zantukansu sun bayyana daga baya, kamar yadda zamu karanta da sannu, wala ta'arifannahum fi lahanil qawl, yana nan tafe cewa zaka gane su da lahanin magana, wato maganan za ta karkace, ana nan ana nan sai yayi magana da ta tona asirinsa, ko yayi aikin da zai tona asirinsa. An tambayi wani a cikin tabi'ai, ke tambayan wasu daga cikin sahabban annabi, ce a lokacin ku kuna sanin munafikai? Ce ƙwarai kuwa, mutum zai san yayansa munafiki ne ko kawunsa munafiki ne, a yan gida suna iya ganewa. Shi ko wani yana da shakku ne bai yadda ba da wani abu ba, ko kuma shi bai yadda ba samsam. Akwai kafiri tsintsa ai ma ya sa rigar mumine, shi bai yadda ba sam sam sam. Akwai kuma wani ya yarda amma yana da ɗan shakku dangane da wani abu. To ya ce su ko tafiyan Tabuka da suka yi, akwai wani kawunsu lokacin da aka yi tsananin rashin ruwa, suka roƙi manzo Allah ya roƙa ne, da sukan yanka raƙumi ne don su sami ruwan da ke cikinsa, don raƙumi yakan yi aje ruwa a wani tanki nasa, sai su kashe ruwa. Suka to ai yanzu za mu rasa raƙuman da za mu hau kuma muka dinga yanka don mu sha ruwa. Sai manzo Allah ya addu'a, sai kawai sai a garjin rana kawai sai aka ga girgije, sai ruwa mai yawa suka ciccika sarkokinsu, suka sha, suka yi tanadi. Sai ya ce sai muka je wajen kawun muka ce masa, to kai can ka, to me kuma kake jira? Wannan ya nuna maka wannan manzo ne. Yace sahabatun marra, yace daga kawai girgije zai wuce ai ruwa a ce wani annabi. Amma a tafiyan Tabuka ba da ake raba dabino a kwara ɗaya a tsakanin mutum biyu, mutum biyu a ba su dabino ɗaya su raba, a wannan wahalar amma an tafi da munafiki. Ayoyi da dama sun sauka dangane da su. An bar munafukai a Madina, an kuma tafi da munafukai. Kuma aka dawo Madina aka ce wasu suka zo suka nemi uzuri, suka ce ga dalilin yasa ba su je ba. Manzo Allah ya musu istighfari, suka koma suna dariya, manzo Allah ya nema musu gafara. Daga ba aya ta sauka ta ce ya tazuruna ilaikum da tu'ridu anhum fa aridu anhum, suna su muku kawo muku uzuri ku ƙyale su, to ku ƙyale su. Allah ya ce innahum rijsun wa ma'awahum jahannam. Aka kuma ka tambayi kowa ne zai ce maka su 80 da yan kai ne, wasu ma sai bilhal sun ce 84 ne. To ba an san munafikai bane, amma ana musu mu'amalan mu'minai. Yawa kuma ga Allah ta'ala yana cewa wa mimman hawlakum min al-a'rab wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum fa nu'adhibuhum marratayn. Allah ta'ala cewa a larabawan ƙauye da suke kewaye da Madina akwai munafukai. Sai ce wa min ahlil Madina, da kuma mutane a cikin Madina ma akwai munafukai. Sai Allah ta'ala ce la ta'lamuhum, kai manzo Allah kai baka san su ba, nahnu na'lamuhum, muka san su inji Allah. To in akwai har munafukan da manzan Allah ma bai san su ba, to ina ka ina yanke hukunci? Kai ka sani ne? Wannan ko ba komai ya nuna mana a cikin su akwai munafukai, akwai masu raunin imani, akwai gasu nan gasu nan, amma mu ba mu san inda rana tsaka mutane suka mirsisi da idanu ba hankali ba nassi suka ce mana wai radiyallahu anhu ajma'ina ba. A ina aka samu? Wai sai kuma lokaci zo daga ma wawayen nan kenan, amma su malaman su na can ba sa cewa a cikin Alkur'ani, amma akwai wawayen da suke cewa ai gashi na Alkur'ani ce radiyallahu anhu, ɗauko Alkur'ani makaranta. Na'am, akwai radiyallahu anhu maradu anhu, amma su wane? Ulaika hizbullah. Kafin a kawo hizbullah din su wane aka ce? Ulaika hizbu shaitan. Akwai hizbu shaitan, akwai hizbullah. Kuma a duk a cikin jama'an da suke tare da annabi. Su wane ne Allah ya da su? An sifata su da sifansu. Sai suka dawo suka mirsi da suka ce a'a, yardan nan mutum yana samun shi ne in yayi zamani da annabi ya imani da shi. Suka ce duk wanda ya ga annabi ko da kiftawan ido ne sunan shi sahabi. Har ma wani ke cewa ko jariri ne ma aka daga annabi ya hango shi sahabi ne, kuma Allah ya yarda da shi, kuma shi da aljanna ne. Haba haba, kana da hankali kuwa? Wannan bai dace da hankali ba, ballantana ya zama addini, ya saba ma nassin Alqur'ani da hadisi.
Ya za a yi Allah ta'ala ya yarda da mutum kawai da mujarradin ya ga annabi? Su wane ne? Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Su wannan bai ga annabi ba ne? Gashi ga annabi, innaka la rasulullah, haka ya ce ma annabi. Wallahu ya'lamu innaka la rasulullah, Allah ya san kai manzon sa. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibu. To kamar yadda nake da farkon ce, yanzu idan mutum ya zo gaban annabi ya ce ashhadu annaka rasulullah, me za mu ce masa? Mumini. Da wata ibara ya zama kuma mene? Sahabi. To Allah ya yarda da shi, amma Allah ya sa abin da ke zuciyarsa. Na'am, ban ce muku ba a husnul zan ba, ana husnul zan. Husnul zan kyakkyawan abu da zato ga mumini, duk mumini ana so kai mishi kyakkyawan zato, amma ba ka ce Allah ya yarda da shi kowa da kowa ba, kai ka san ba gaskiya ba ne. Yawa ba wannan ya zama rashin hikima, ba shine husnul zan ba. Akwai mutane da yawan gaske da aka ɗauke su ɗaukan muminai, kuma Allah ya sani, amma mu ba wurin mu ba, hukunci ba yana hannun mu ba ne. Yawa, amma da abin da muke ƙoƙarin mu na cewa in an faɗi wani abu dangane da abin da wani yayi, ba sai kuma ka tada bala'i ka ce an zage sahabbai ba. In zagin sahabbai ne, a shi Alqur'ani ya zage su, annabi ma ya zage su. In an ce mutum ya abu kaza ba daidai ba, wai ya dan me za a ce yayi? To ba yayi bai yi ba ne. Mutum sahabi ne, an je yaƙi ya gudu, sai na ce ya gudu, to na zage shi ne? Ni na ce ya gudu? Ya gudun bai ko bai gudu ba? To ya gudu. Ai ba zagi kenan ba. Mutum ne ya yi laifi, wai ba za a ci faɗa ba, wai dan me za a ce ya yi karatu bai yi bai? Wato an ce kaza, an ce haba malam, Alqur'ani wannan addini ya ɗoro akan asasin hankali ne. Kar ka kawo mana wauta ka ci mashi addini. Addinin ba ya ɗoro akan rashin hankali, hauka ba kan hauka ba ne, hankali ne. Ko ruwaya ya zo za ka sa mashi hankalinka ne ka fahimce shi. To ballantana kuma suna da hadisai birjik da ya nuna cewa a cikin sahabban annabi akwai munafukai. Suka ce al misali suna da suna su suke da wannan notion din, mu ba mu da shi, cewa manzo Allah ya ba Huzaifatul Yamani jerin sunayen munafukai. Saboda haka sun ɗauka shi Huzaifatul Yamani ya san munafukai. A wani muhallin shi na yi muku bayani, Huzaifa bai san duk munafukai ba, tun daga hadisi nasin Alqur'ani Allah ta'ala yana cewa ma annabinsa kai ma baka san su ba. To in annabi bai san su ba, wasun su ba, ya zai gaya ma Huzaifa? Munafukan da Huzaifa ya sani ƙayyadaddu ne, su ne wanda suka yi niyyar kashe annabi. Wahammu bi ma lam yanalu. Shine ya tura shi don shi ya mishi bincike, kuma ya gansu da ainihin su da sunayen su. Manzo Allah ya ce to amma kare fada. To su ne ya sani. Sai suka ce to tunda su suna noshin in cewa Huzaifa ya san munafukai, suka ce zamanin Umar bin Khattab idan mutum ya mutu, Umar baya gaggawan zuwa jana'izansa sai ya tambaya ji an ce Huzaifa ya je. In ya ji an ce Huzaifa ya tafi, to sai fita. Wato ya san cewa tunda Huzaifa ya san list ɗin munafukai, in ya san munafiki ne ba zai je jana'izansa. To wannan ko bai nuna mana ba, ya nuna ma a cikin su akwai munafukai ko babu? Yawwa, kaga akwai ke. To kuma suka ƙara da ruwayan ma wata rana ma da garjin rana Huzaifa ya sami wani bako. Bakon ya zo ya ce mishi dangane da wannan list ɗin, ya ce ai asiri ne, manzo Allah bai ce in ba kowa ba. Ya ce ai ba na ce ka bani ba ne, ka gaya man gaskiya ko ni ma ina ciki. Idan wannan ya inganta, wannan bayanin ya nuna mana kenan hatta wasu ma ba su san ko su munafukai ba ne ko? Masha Allah. Sannan kuma akwai hadisi Sahihul Bukhari ya zo da shi, ba mai musun wannan, cewa an tattaru a ƙoraman annabi ranar lahira, mala'iku za su zo su kora wasu. Ya ce manzo Allah sai ce sai miƙin ce sahabi sahabi ko ashabi ashabi, sahabai na ne fa sahabai, sai a ce ma ai baka sa abin da suka haddasa bayan ka ba. Kaga wasu annabi ya ba su lafiya lau, amma sun haddasa wani abu daga baya, akan shi za a kore su daga ƙoraman annabi. To da ma maganar nan ta tsaya, Sai manzo Allah ya ce sai a bar ni a humalin ni'am, humalin ni'am. In kana da kamusun da can, ɗauko humalin ni'am ka ga ma'anansa. Humalin ni'am ibara ce wani har yanzu a iya samun humalin ni'am, saboda muna da makiyaya na tafiya, sukan yada zango su yi ɗan watanni kamar 3 ko wata 1 su tashi tafi wani wuri. Idan makiyaya suna da garke kamar na shanu misali, idan za su tashi daga zango su tafi wani wuri, to yakan kasance akan samu wasu daga cikin ba'adin shanun su ba su da lafiya, kuma su ba za su zauna sai sun warke su tafi da su, kuma za a iya ɗaukar su, kuma su iya takawa da kafansu, sai su tafi su basu, sai su ajiye musu ciyawa mai yawa da ruwa su tafi su ƙyale su, ko su warke ko su mutu. To galiba idan an yada zango irin wannan, in za a tashi akan bar humalin ni'am. Humalin ni'am sukan kasance 'yan ƙwarori, ko da garken shanun nan sun kai 1000, to da wayan gaske a samu humalin ni'am da zai wuce 2 zuwa 3, tsanani 4, su akan tashi a bar su. Ko da garken na dubbai ne kuwa. To sai kashi manzo Allah ya ce sai a bar ni da humalin ni'am. Me humalin ni'am? 'Yan ƙwarori. To baka gani a suratul juma'a ba da aka watse mutane ne suka rage? Ba ka ganin a Uhud da aka watse mutane suka rage, a wurare da fagage da ma an watse nawa aka bari? A yawm Hunain idza ajabatkum kasratukum fadaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Manzo Allah yana cewa ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, ana danna gwaje ana barin shi. Mutum nawa aka bari tare da shi? To wannan humalin ni'am ya nuna ƙwarori za a bar manzo Allah da shi. To wannan aƙalla kila sun yadda wannan sahihin hadisi. To me ma ma'ana da zalik humalin ni'am? Sannan a ce mishi baka san abin da suka haddasa bayan ka. To ba mu ce muku duk gaba ɗayan su ba mutanen kirki bane, ba abin da muka ce ba kenan. Kar kuma wani je ce mana kar mun ce muku akwai mutanen kirki wanda Allah ya yabe su alqur'ani, wannan kam radiyallahu anhum maradu an, amma ba kowa da kowa ba. Kai mirzizi da idanu don wauta, tsaban wauta, ka ce kullum ajma'ina. Sai mu ce maka to wannan wauta kake, don ba shi alqur'ani ba shi hadisi, kuma ya karo da hankali, ba addini bane. Wanda Allah ya dashi ya dashi, yes, haka ne. To insha Allah ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku wanda kuka imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Wanda ya haka nan, wato waɗanda suka yi haka nan, mana waɗanda suka yi haka nan su ne taɓaɓɓu, waɗanda suka bari dukiya da 'ya'ya suka shagaltar da su ga barin ambaton Allah, waɗannan su ne suka taɓe. Domin dukiya da 'ya'ya rakiya za su yi in ka mutu, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo Allah yana cewa uku ke raka mutum kabari, biyu su dawo, ɗaya wanzu tare da shi. Masu rakiyan su ne iyalan mutum da dukiyansa da ayyukansa. Masu dawon su ne iyalai da dukiya. Wanda ke wanzuwa da shi shine aikinsa. A wani ma hadisin aka ce za a misalta ma mutum danginsa a matsayin mutum guda, duk gaba ɗayan ƴan uwansa, matansa ne, ƴaƴansa ne, na ƴan uwansa ne, duk sai a maishe su kamar mutum guda. Sai in ya zo cikawa sai ya ce me zan ɗauka daga wajenka kai iyalina, na yi haƙilo don tallafin ka, na yi duk abin da zai don kare ka, yau gashi kuma zan mutu, me za ka bani? Sai ce waje na ni dai zan maka abu guda, zan raka ka kabari, To sai a misalta masa dukiyarsa kuma a matsayin mutum, duk dukiyar da ya mallaka sai ya zama kamar shahas guda. Sai ya dubi dukiyarsa ya ce masa, to kai kuma na yi haƙilo wajen tara ka da kare ka, yau kuma gashi zan tafi, me zan samu wajen ka? Sai ya ce to ni wajena za ka sami na likkafani. Sai ya dubi aikinsa, shi ma sai a misalta mashi shi kamar mutum, sai ce to kai kuma na ta aikata ka, to kai kuma me zan samu wajen ka? Sai ce ai ni yana tare da kai. To aiki mai kyau ko maras kyau yana tare da mutum a kabari. To saboda haka aikinka mai kyau zai kasance tare da kai ne a kabari. Shine zikirullah din, tuna Allah. Zikirullah ya hada duk abin da ya faɗa, hada ma'anan zikiri. Sallah ne, karatun alƙur'ani, duk ibadodi, duk nau'in ibado, har da zakka da azumi, duk sun koma zikirullah, duk abin da yake tuna Allah. To kar ma'ana kada wa'yan dukiya da ƴaƴan su shagaltar da kai gabarin addini, domin shi aikinka ne shine zai bi ka kabari. In kai haka nan ka taɓe, domin wa'annan dukiya da ƴaƴa zaka ba su ana. Dukiyan in ka bari za a raba ma magada, ya zama na magada. Idan kana da rai ka bayar fi sabilillah kana da lada, idan ka mutu ya zama na magada, in suka bayar su suke da lada ba kai ba. Saboda ba kayan gaba ne, nasu ne. Saboda ka su suka aikin kirki ba kai ba, saboda ka su suke da lada ke. Ka ko da kana nan ainihin to kana da abinka, in kai kaga kai kake da ladan kake. To ka gani. To dangane da wannan, dangane da walillahi na tsallake wasu abubuwa da yawa da ya kamata in karanta mana fa'idodi ne akan walillahi izzatu. Don a taƙaice na ce mana izza da mutane suka ɗauka na duniya ne, wato mai mukamin ka a duniyance shine izza, haka suke gani ana. To ba nan take ba. Na wuce wurin amma zan koma baya don karanto mana wasu abubuwa masu fa'idodi dangane da izza. A cikin Kafi daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce, inna Allah ta'ala fawwala ila almu'minina umurahu kullaha wa lam yufawwid ilayhi an yakuna dhalila. Allah ta'ala ya fawwala mu'minai al'amuransu duk gaba ɗaya, amma bai fawwala musu su zama kaskantattu, wato ba a yarda da kaskanci ba. Izza shi ke tare da mumini, walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Wal Allah ta'ala ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin, fal mu'minu yakunu azizan la yakunu dhalila. Mumini yana zama abin nan mai babban matsayi ne. Ma'anan izza nan da sannu za mu gani ba yana nufin girman kai ba ne, abin da yake nufi shine mutunci. Yawa mutum kamamme ne, kamil, ba mai zubar da kai ba, ya watsar da kansa. Wato mumini mutum ne mai girmama kansa, ba mai banzantar da kansa ba. Mumini ba ya kaskantar da kansa, ma'ana yana kama kansa ne ya riƙe mutuncinsa, shine ma'ana. Sannan ya ce al-mu'minu a'azzu min al-jabal, inna al-jabala yastafillu minhu bil mi'awil wal mu'min la yastafillu min dinihi shay. Yace shi mumini ya fi dutse. Kullum kan ce jabal a larabci tsauni yake nufi, tsauni na dutse. Ya fi shi ainihin ƙarfi, izza, domin shi dutse ana iya fasa shi da ma'aikaci, in ka ɗauki ainihin guduma ka buga mashi sai ya fashi. Amma shi mumini ba abin da zai raba shi da addininsa. Wato kaga wannan ya fassara mana ma'anan mutunci kenan. Me ya izza din mumini? Ko gaya mini. Ya riƙe addininsa kyam. Yawa, tunda kaga an ce shi dutse ana iya fasa shi, amma mumini ba a iya raba shi da addininsa. Kaga riko da addini shine izza din mumini. Yawa. Da har wala da isnadin sa daga shi ma daga Abu Abdullah alayhi salam ya ce inna Allah subhanahu wa ta'ala fawwala ila al-mu'mini umurahu kullaha wa lam yufadda ilayhi an yadhilla nafsahu. Yawa, an yadhilla nafsahu, yawa, kare kaskanta kansa. Alam tasma' li qawli Allah ta'ala walillahi al-izzatu wa lirasulihi wal mu'minu yanbaghi an yakuna azizan wa la yakunu dhalilan ya'izzuhu Allah bil iman wal islam. Yau kaga wannan ya ƙara bayani kuma mumini yana samun ɗaukakan shi ne da imani da musulunci.
Kaga bayan nuna mana ma'anan izza ne, kar ka ɗauka tinƙaho ne, izza ne. Har wala yau da isnadin sa dai duk a cikin Kafi kenan, daga Dawud Raqi ya ce na ji Abu Abdullahi yana cewa la yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsahu, bai kamata mumini ya kaskanta kansa ba. Qila lahu wa kaifa yadhillu nafsahu? Qala ya'taridu lima la yutiq, ya bijir da kansa ga abin da ba zai iya ba, shine kaskanta kai ne. Har wala da isnadin sa a cikin Kafi dai kenan, daga Mufaddal bin Umar ya ce daga Abu Abdullah ya ce la yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsahu. Qultu bima yudhillu nafsahu? Qala yadkhulu fi ma yu'tadharu min. Yace da me yake kaskanta kansa? Yace shiga abin da ba a yi masa uzuri ba, wato sa kai a abin da ba za a yi maka uzuri ba, ko da zuwa wani mahalli ne na tuhuma wanda da an ganka a wurin za a fara tunanin me kake ana. Kamar yadda Amiru yake cewa ku guji wuraren tuhuma. Idan aka ga ka a wani gida wanda shi gidan kuma an san abin da ake a wurin, to me ka je yi? Abin da ake a nan gidan ko ba shi ne ba? Ba kai saka fito gidan shaye-shaye ka ce ai ka je wa'azi ne ba, duk mu san akan je ta ai wa'azi ba. Saboda ka zaran ka an ganka a mahallin tuhuma ka zubar da kanka, ko da ba abin da ya kai ka kenan ba. To a cikin manaqib na Ibn Shahr Ashub kuma shi ma ya ce an ce ma Husain alaihi salam, Husain bin Ali alaihi salam, aka ce masa inna fika azama, a wani ruwaya kibir, yawa cewa wani yana ganin kana da girman ka, sai ce kala bal fiya izza, izza ne da ni, ba azama ba, ba jin kai ba ke. Izza daban, girman kai daban. Izza kamar da shine kiyaye mutunci, kiyaye mutunci shine izza, ba kai tafiyan takama ƙarƙauna kana ma kallon mutane, kana ma mutane kallon su ba kowa ba, to ba izza kake ba, girman kai kake, wannan haram. Amma ka kiyaye mutuncin kanka, kar ka jefa kanka abin da zaka walakantu ka kaskantattu ka kaskantu, to shine izza, shine ma'anar al'ummin aziz. Ya ce kuma a cikin Hisal Allah ta'ala ya ba mumini abubuwa uku: al'izzu fi duniya fi dinihi, wal falahu fil akhirah, wal mahabbatu fi suduril alamin. Allah ya ba mumini abubuwa uku: izza a duniya, a addininsa izzansa yake, da kuma falah fil akhirah, nasara a lahira, da kuma mahaba fi sudur alamin, kwarjini a idan mutane. Akwai kuma har wala yau al'izzatu fi dunya wal falahu fil akhirah wal mahabatu fi qulubi zalimin. A wannan maimakon sudur alamin, qulubi zalimin, ruwayan Abu Ja'far alayhi salam. Sannan kuma wannan hadisin Abi Abdullah shahararre wanda yana da kyau ƴan uwa su kiyaye shi: sharaful mu'mini salatuhu bil layl wa izzuhu kafful adha anin nas. To yana bambanta tsakanin sharaf da izza. Ɗaukakan mumini shine sallarsa da daddare. Ta yana ake samun sharifi? Ta kiyaye sallar da sharaful mu'min salatuhu billahi. To izza ɗinsa kuma mutuncinsa kafful adha anin nas, kiyaye cutar mutane, wato adha ɗin nan da baki ne ko da hannu. Wannan ruwayan Mu'awiyah bin Wahab shi ma ya ce Abu Abdullah ya ganni ina ɗauke da bakal, kamar bakal shi ke, bari mu ce mishi cefa ne. Faqala innahu yukrahu lirrajul sari an yahmila shay'al dani'i fayashtari alai. Wato bisa al'adar mutane, al'ada tana canzawa daga muhalli zuwa muhalli, daga lokaci zuwa lokaci. A wancan lokacin nasu, idan mutum ya je kasuwa ya dan siyo wani abu zai kai gida, ya riƙe a hannunsa, In ya wuce sai mutane su ya zube, sai ga wannan ya walakanta kansa. Saboda al'ada ta wani lokaci tana da wani abu haka nan, sai ta ga wani abu a matsayin walakanta kai ne. To kuma shari'a tana la'akari da wannan. Abinda ba la'akari da shine shari'a ta ce kai abu wajibi, sai al'ada ta ce maka sam bata yadda kai ba, ba kyau. Wanne za ka yi? Abinda shari'a ta ce. Amma idan shari'a ba ta ce a yi ko kar a yi ba, ma'ana halas ne, sai al'ada ta ce ba kyau, me ya kamata ka yi? Ka bar shi. Bin kiyaye mutunci. Akwai wasu abubuwa ba haramun ba ne a shari'a, amma in kai zaka zubar da mutunci. Kuma akwai wasu za su zama ma lazim ne, lazim ne akan haƙƙin wani koma bayan wani. Alal misali, muna sa sutura iri-iri. An ce ainihin al'auran namiji a Malikiya tsakanin cibiya zuwa gwiwa, haka yake a Malikiya. Amma a wayansu wuraren bai ma kai haka nan ba. Wurin al'aurun nan guda biyu ne, kafafen nan biyu, an rufe shi kenan, an rufe al'aura. To mu ɗauki na Malikiya, daga cibiya zuwa gwiwa in ƙarfe shi kenan. To mu kaddara ana zaune ana jiran liman ya fito a yi sallah, sai kawai ya fito ya ɗaura zani ya rufe cibiyarsa zuwa gwiwa, za a shiga sahu? Ka san danna za a yi a guje ko? Za a ce subhanallahi, liman ya zama ɗan daudu. Sai danna a guje kuma, ko a ce bai da hankali ne. Kaga shi a shari'a ba ya rufe cibiya zuwa gwiwa ba, to ba shi kenan ba, ai sallah mana. Amma dole ya sa rigar mutunci, bai dace da shi ba. To ba ma ya daura ainihin zani ba ma, ko da shadda dogon wando ya fito da shi ya zanzare, mutane za su danna a guje. Saboda duk da kuma sa da wando ba haramun ba ne, ko haram ne? Amma haƙƙin wani lafiya lau, amma wani in ya sa sai aga ya zubar da mutuncinsa. Saboda haka ko irin wa'annan girmama kai a abin da al'ada suka ɗauka yana da muhimmanci ka kiyaye. Ba wai sai lalai ka ce kai ba za ka yi taka da haram ba ne, a ce ai maka magana ka ce to ai ba haram ba ne, to ai akwai zubar da mutunci, an ce ka zubar da mutuncin ka ne, ko da ba haramun ba ne za ka kiyaye mutuncinka. To wannan shine irin wannan, kamar an ce ainihin a lokacin su a daidai wani lokaci mutum ya ɗauri wani abu a Madina zai tafi da shi wajen iyali, sai mutane sai haka. An ce shi Abu Abdullahi ya ga wani da kaya zai kai gida haka, sai ce shi ma yakan so ya ɗauki wani abu ya kai gida, amma yana tunanin yadda mutanen Madina suka ɗauka, sun ɗauka ba kyau ne. Amma zaka lokacin Amirul Mu'minin ne kan riƙe abu ya kai gida ba komai. Amma zamanin su, zamanin Imam Ja'far Sadiq, in abin ya riƙe wani abu ne ya kai gida sai mai la ilaha illallah, imam ne kuma la ilaha illallah, me ya siyo? Na ce la ilaha illallah, wallahi nama ya siyo, gashi nan ya riƙe hannunsa. Sai kuma abin ya zama, amma yanzu kila ba haka ba ne, wato al'ada kenan. To shikenan, abin da muke nufi shine kiyaye mutunta kai shine izza, ko ba gane ba? Yawa, ba girman kai ba. Shigen irin wannan, to shikenan, na gana cikin ina tsammanin na ga wani ruwaya ne a nan wanda shi ma a wannan babin walillahi izzatu wa lirasuli walil mu'minin, Muhammad bin Abbas a littafinsa Tawilul Ayat daga Abil Azhar daga Zubair bin Bakkar daga ba'adin sabansa ya ce wani mutum ya ce ma Hassan alaihi salam, ya ce inna fika kibr, inna fika kibra, haka ya ce. Fa qala kalla, al kibru lillahi wahdahu walakin fi izza. قال الله عز وجل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. Izza daban yake da kibir. Kibir shine girman kai, ya ce wannan na Allah ne, rigan Allah ne, wanda duk ya ja da Allah da wannan rigan zai sa shi a wuta, zai kaskanta shi. Girman kai ba shine izza ba, don a gane kiyaye mutunci shine izza. To shine wato, to wannan dangane da fassarar walillahi izzatu wa rasulihi kenan. To sai kuma magana da muka karanta ƙarshe cewa ku Ku kar ku sake dukiya da 'ya'ya su mantar da ku zikiri. Wannan abin nan abin da na bayyana ya wadatar, ina son ƙara surar da sauri. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku, wato ku bayar tun kafin mutuwa ta zai ke ɗayan ku. Da yake mutuwa da Larabci maut muzakkari ne, da wasu ko mace ce zai ce mutuwa ta zo, sai ya ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, sai ce ai Ubangiji na, me yasa baka jinkirta mani bai zuwa ajali na kusa kusa, a dan jinkirta mani mana, fa asaddaqa, in yi sadaka, wa kun min salihin, in zama mutumin kirki, in zama cikin mutanen kirki. Wato idan ajali ya zo sai mutum ya ce ah, yana da dukiya bai bayar saboda Allah ba, sai ajali ya zo ce ya yi fatan a saurara mashi ko ya yi sadaka. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ko baya jinkirta ma rai idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Wato tun yanzu kana da shi, kana da ƙarfi da lafiya, bayar. Yawa, idan wata rana bagtatan sai ga mala'ika mutuwa ya zo, an gama. Yanzu in ka tafi baka bayar ba, ya zama gado. In magada suka bayar fa, kana da lada? Su suke da lada saboda su suka bayar, kayan su ne tunda sun gada. Kaga sai wani amfana da dukiyanka fiye da kai. A cikin masuri, wa a'udhu bika an yakuna ahadun as'ada bima ataytani bihi min, cikin ado da muke karanta tsakanin rakawoyin sallah na Ramadan din, cikin Ramadan, a'udhu bika min an yakuna ahadun as'ada minni bima ataytani, as'ada bima ataytani bihi min, ina neman tsarin ya zama wani ya fi samun sa'ida da abin da ka bani fiye da ni. Kamar Allah ya baka dukiya, wani ya fi ka amfana da ita, ko ya baka ilimi, wani ya fi ka amfana da ita, ko ya baka wani abu, wani ya fi ka amfana. To wannan ai kaga kai ka samu, kai ba ka amfana ba. Kaman kana da dukiya baka bayar ba, ka mutu ka bari wani ya bayar, shi ya sami lada, kaga ya fi ka samun sa'ida da abin da kai ka tara Allah ya baka. Yawa. To shine a cikin Man La Yahdurul Faqih, a wannan Majma'ul Bayan, Man La Yahdurul Faqih haka ne ba laifi. A cikin Man La Yahdurul Faqih ya ce asaddaqa min as-sadaqa wa akun min as-salihin, fassaran shine a hujja in yi haji. Wato tun kana da dukiya baka je haji ba, sai mutuwa ta zo kuma ka ce a jira ka mana, sai ka samu ka je haji, a ce ina. A cikin Majma'ul Bayan, ma min ahadin, daga Ibn Abbas ya ce ma min ahadin ya mutu wa kana lahu malun falam yu'addi zakatahu wa ataqa al-hajj falam yahujja illa sa'alahu sa'ala ar-raj'ata inda al-maut. Ba wani mutumin da yake da dukiya bai ba da zakkansa ba, da kuma yana da halin ya je haji bai je haji ba, sai ya nemi a dawo da shi a yayin mutuwa, zai nemi a saurara mashi don yi wannan. Qalu ya Ibn Abbas, ittaqillah, fa inna ma nara hadha al-kafir yas'alu ar-raj'a. Sai muka ce ya mutane suka musa Ibn Abbas, ka ji tsoron Allah, kafiri ne fake neman a dawo da shi duniya. Faqala ana aqra'u bihi alaikum qur'ana, sai ce to zan karanta muku inda aka umarci mumin. Me wannan aya me tace? Farkon goshin aya menene? Ya ayyuhal ladzina amanu. Farkon ta kenan. Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Sai kuma ci gabanta ne wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an yati ahadakum al maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Ba yana sa a jinkirta mishi ba, ya dawo ya zama ya ci gaba da rayuwa, kar a ɗauki rai kuma ya ce masa ina, ai babu saurara. A cikin tafsirin Qummi daga Abi Ja'far alayhi salam, walam yu'akhkhir Allah nafsan idza jaa ajaluha, yace inna inda Allah kitaban mawqufatun yuqaddamu minha ma yasha wa yu'akhkhiru ma yasha, fa idza kana laylatul qadr anzala Allah fiha kullu shay'in yakunu ila mithliha, fadhalika qawluhu walan yu'akhkhir Allah nafsan idza jaa ajaluha. To ka gani wannan ya dace mana tun daga cikin muna Ramadan, muna tawakkuin lailatul qadri a cikin wayannan darare masu tsarki.
Wanda suke gabanmu, cewa ainihin yana cewa Allah yana da littafi wanda yake an riga an rubuta komai, yana gaba, yana gaggawan abin da ya so, yana jinkirin abin da ya so. To idan Lailatul Qadr ta zo, Lailatul Qadr ta zo, to da yake laila da Larabci mace ce, to bari in ce in Lailatul Qadr ta zo yayi daidai, sai Allah ta'ala ya saukar da abin da ya so har ya zuwa wata Lailatul Qadr. To kaga da ake kaddara abubuwan da za su auku a shekara ke. Wato akwai littafi an rubuta duk abubuwan da za su faru. In Lailatul Qadr, sai a tabbatar da wanda a tabbatar, a cire wanda za a cire. In an rubuta mu mutum wata musiba, to ana iya cirewa. Kamar an ce zai karo da mota, an rubuta mashi zai karo da mota, yana iya yin karo da gwangwanin madara, ya tuntuɓe da gwangwanin madara ya tafi gwararren nan ko nan ko da can mota ne za a yi karo, amma yanzu dai an yi da gwangwanin madara, kaga an huta, an canza masa kenan. To tana iya kuma wannan kuma in an sa ajali a wannan shekara a ce a cire, an ƙara masa wasu shekaru, ko wata musiba a kawar. To kuma tana yi na a sa wani alkhairi ko kuma a kawar, ya danganta da kaga Lailatul Qadr kar mutum ya sake yawa, ya bi da alkhairan shekara, ya nemi tsari daga sharrorin shekara. Allah ya katarshe mu. To insha Allah, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi. Oho, na sha na so da yawa in na ƙara sura sai na kawo ma'asuri dangane da sura ɗin. Jiya mun karanta wani abu mai kama da wannan, cewa a sallan Juma'a ana karanta suratul Juma'a ne da munafiqu yawa a Juma'a. A cikin Majma'ul Bayan daga Ubay bin Ka'ab daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce wa man qara'a suratul munafiqin bari'a minan nifaq, wanda ya karanta suratul munafiqin zai kuɓuta daga munafunci. To insha Allah lokaci ya ƙure, amma dai yau ne 21 ga watan Ramadan, kuma a rana mai kamar ta yau ne za mu iya cewa a daren 21 kafin billowan alfijir ainihin ran Amirul Mu'minin ta bar jikinsa. Saboda haka wafatinsa ya kasance a rana mai kamar ta yau kenan, ko da ke daren jiya za mu iya cewa. Saboda haka wannan lokaci ne na huzun ɗin masoya Amirul Mu'minin. A yayin fitowar alfijir na wannan rana ainihin wafatinsa ya kasance. Ya ce ma ɗansa kafin nan, yau insha Allah za mu zama akan wannan, za mu zauna yau daga 10 zuwa kamar 11:30 insha Allah a wannan Husainiya ɗin. Za mu yi magana dangane da, za mu yi jajen wafatin Amirul Mu'minin, shahadansa insha Allah. Amma ɗan kaɗan ɗan kaɗan dangane da wannan shine yake cewa nan ya ce masa ina maka wasiya da ɗan uwanka Husaini, ya ce ma Imam Hassan da kuma sauran ƴan uwanka, kuma ina wasiya ga saura duk ku yi tsa'a ga Husaini bayan Hassan. Yawa. Ku sannan ya ce da su akramakumullahu sabr al-jamil al-lailata ufariqukum. Allah ta'ala ya muku karamci da kyakkyawan dauriya, a wannan daren zan rabu da ku. Wa ulhiqu bi habibi Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi alama wa adani, yau ne zan haɗu da masoyina Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi bisa abin da ya man alƙawari. Sannan kuka ya ɗaga a gidan Amirul Mu'minin, mutanen gidan aka shiga kuka. Sannan a nan ne ya bayyana ma Hassan yadda zai masa wanka da likkafani da sallah gare shi, ya kuma ga masa inda zai bizne shi. Kuma ya gaya ma Husaini da Sayyida Zainab alaihi salam bayanin abin da zai faru da su a Karbala. Bayan duk an gama wannan, sai Amirul Mu'minin ya miƙe kafafunsa ya dubi alƙibla, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya rufe ya runtsa idanunsa, anan ne ruhinsa ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka Ya ɗaga a gida. A cikin wannan daren kuma ne ainihin suka je suka bizne shi. Ya nuna musu mahallin da za su bizne suka da ko da suka je suka tona, Imam Hassan ya tona wurin, sai suka ga kabari an riga an shirya shi da kuma ainihin katako da rubutu a jiki da saryaninci, an rubuta bismillahir rahmanir rahim, hadha qabrun hafarahu Nuhun li Ali bin Abi Talib wasi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi qabla tufana bi 700 sana. An rubuta wannan kabari ne Nuhu ya haƙa ma Ali bin Abi Talibin wasiyin Muhammad salawatullahi wa salamu alaihim kafin tufana da shekara 700. To anan suka saka shi, ba su suka haka kabarin ba kenan, sun tona ne suka haka kabarin. Nuhu ya riga ya haka. Dama a mahallin da aka bizna Amirul Mu'minin, a nan ne aka bizne baban mu Adam, a nan ne kuma aka bizne Nuhu, domin shi Nuhu ya je ya ce a bizne shi a daidai inda aka rufe Adam. Saboda haka sai ya haka kaburbura guda biyu, ce wannan nawa ne, wannan kuma na Ali bin Abi Talib. Saboda haka suna nan su biyun, su ukun nan suna nan a mahalli guda ne. Allah ka gana da mu muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ce ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal. Kullum nakan zo da littafin addu'a lokaci ya kure ma, yau ma dai ba zan karanta addu'a ba, wannan ya wadatar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salama.